ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidil fatih al khatimi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iya. Bismillahir rahmanir rahim. Muna cikin goman ƙarshe na azumi, kuma alhamdulillahi muna tsakanin ƙauna da tsoro. Idan mun zo buɗe baki muna addu'a Allah ya sa azumin ya zama karɓaɓɓe, kuma gabanmu yana faɗuwa, watakila ma ko ba a karɓa ba, muna kuma jin daɗi a zuciya watakila an karɓe shi. To muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓa ayyukanmu, ya gafarta mana, ya sa mu cika da imani. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan goma na ƙarshe na watan Ramadan mai albarka, mai yawaita yin addu'o'i, ba a Kano ba, ba a unguwar Fagge ba, a duk duniya. Ko ina malamai suna kira, duniya ta kama wuta, ko ina babu zaman lafiya, yawan kashe-kashe ya yi yawa, a rayukan mutane ya zama gara ma wanda ya so maganin sauro ya san sauro macuci ne, kada ya zuba mar cuta. Amma yanzu mutum zai kama mutane guda 10, 20, 30 ya kashe. Cikinsu akwai tsofaffi, akwai mata, akwai 'yan yara ƙanana wanda wani ma bai sama me yake ba. Kaga gawakinsu ana haɗa su waje guda ana yi musu sallah. Da za ka samu wanda suka kashe sun nan ka ce waɗannan mai suka yi, ba amsa. Su da aka kashe da za su tashi a ce mai kuka yi, sai su ma ba mu sani ba, kashe ma kai kawai. Kuma wanda ya kashe ɗan wace riba ya ci? Ina riba? Babu ita. To duniya yanzu ba abin da ta sa gaba illa cinikin makamai. Makiya duniya ba musulunci kawai ba, makiya zaman lafiyar duniya masu gwaje-gwaje ba abin da yake gabansu illa su yi makamin da za a ƙarar da al'umma, su yi makamin da za a ƙarar da al'umma, su ba ku makamai bashi, su ba waɗancan kyauta, ku buga. In kun buga an karkashe ku, su kawo muku gwangwanin madarar yara da barguna ku ba yara marayu. Yanzu da yawa ƙasashen duniya, ba ina magana akan Najeriya ba, marayu sun yi yawa da gwagwaren mata waɗanda an kashe mazansu a gurin yaƙi, sun wayi gari sun rikice, sun gigice, ba su da kowa. Yara marayu sun tashi, wani a gabansa aka yanka ubansa, wani a gabansa aka bindige ubansa ko uwarsa, wani sun taho gudun hijira suna tafiya harshashi ya buge uban ko uwarsa ta faɗi ta mutu. Ubansa ya ɗau wani mayafi ya rufe uwar ya yi gaba, don ba abin da zai mata, a ɗauke ba zai iya ɗaukata ba, ya tsaya ya mata kabari ya binne ba zai iya ba, ya yi gaba. Wani kuma ya zo wucewa ya ɗauke zanin da aka rufe wannan matar, shi kuma ya ba matarsa a bata tsirara. Gawawaki suna daji suna ɗoyi, ƙuda da tsutsa suna bi. Bayan Allah ya ce wala qad karramna bani adama, Allah ya girmama ɗan annabi Adam. La zawali duniya, annabi ya ce duniya ta gushe ya fi sauƙi a wajen Allah da jinin musulmi ya zuba. Duniya ta gushe babu ita, ran musulmi mumini ya fi duniya a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa da mutan sama da ƙasa za su haɗu akan mumini guda ɗaya su kashe shi, Lakabbahum Allahu fin nari, dukkaninsu Allah sai ya kifa su a wuta. Wanda ya taimako wajen kashe musulmi, ko walau bi shaɗar kalimatin, kalma ƙwaya ɗaya tak, an fara duka, an fara duka suka ce ko kashe, ko ka ce kashe, kafin ka ce shi aka kashe shi. Idan hukunci za a yi, har kai za a kashe. Malamai suna ba mu labari, wani ya karanta Ahalari, aka zo da mutane sun yi kisan kai, sun kashe musulmi. Sai aka ce, to a je a nemi wani babban malami mana. Wani Ahalari ya karanta, sai ya ce, a aiko a cikin Ahalari akwai babin najasa. Idan najasa ta samu guri, me za a yi mata? A wanke. Fa in tabasat, shikin in ta yaɗu ba, in ta fasama. Sai ce ai mutum ɗaya kashe mutum ɗaya, kashe shi. Idan kuma mutane da yawa suka kashe mutum ɗaya, a kashe su. To zuwa za a kashe? Ba ka da wanda za a kashe. To bala'i ne. Manzo Allah yana cewa in aka ɗora makami akan al'ummata, ba za a ɗauke ba ila yawmil qiyamati. Wannan haƙuri za mu yi kawai. Wanda yake tafiya hanya kwanansa ya ƙare, Allah ya sa ya kyakkyawan mutuwa. Wanda yake gida a kwance kwanansa ya ƙare, Allah ya sa ya kyakkyawan mutuwa. Amma abin ya kai intaha, duk duniya fa ba wani magana zaman lafiya. Ko wannan corona ɗin, ina ji yanzu a Indiya ana cewa rana guda wajen mutum 400,000, shekarun jiya mutum 400,000 suka kamu. To kai irin wannan ta same mu, mu da mu allazi wahidin yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba, idan Allah mu saka mu wanda Panadol muke nema, Panadol, Panadol muke nema da maganin cizon sauro ya gagara. To wannan bala'i ya sauko mana, ya za mu yi? Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kuma wannan jagwalgwalo da duniya ta fada ciki, sai dai a yi haƙuri. Muna so ba ma so, mu yi haƙuri kawai. Abubuwan da Allah, manzo Allah ya faɗa, duk inda ka kai da wa'azi da zafi, ba ka hana iya zina, ba ka hana iya hana luwaɗi ko maɗigo ko miyagun abubuwa da ake yanzu, ba za ka iya hana ba. Sai dai kai kawai ka bar wa Allah aikinsa. Amma abu ya jagwalgwale gaba ɗaya, ba gaba ba baya. Allah kai mana gafara. In mulki ne yanzu, wanda zai mulke ka shi bai san ma kai waye ba. Kai ma da ka zaɓe shi baka san waye shi ba. Kai baka san waye ba, shi bai san kai waye ba. Baka ma san shi ba, shi ma bai san ka ba. Ballantana ya baka haƙƙinka. Bayan ku annabi na cewa kullu ra'in mas'ulin an ra'iyatihi, dukkanin mai kiwo abin tambaya ne akan kiwon da yake yi. Allah sai ya tambaya. To yanzu me za a yi? Ayoyin nan da muka ja a Suratul Nur ta baya ya ishe mu makaranta, ya ishe mu karatu, mu tsaya mu nutsu, mu kwatanta jin tsoron Allah. Ba mu ji gaba ba, za mu iya gaba ɗaya ba. Mu ji tsoron Allah, mu kwatanta jin tsoron Allah da yin aiki da umarnin Allah da biyayya ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ba sai Ramadani ya kama ba, kowane babba, kowane excellency, kowane honorable, kowane distinguished kuma an kama masa sahun gaba a masallaci, wanda baya sallar ma a jama'a, ba a ganin sa anguwa, makota ya fito ya sallah cikin jama'a ba a ganin sa, a ofis baya fitowa ya sallah sai tahajjudi. Zai je sallar gwalangwaso. Shafa'i da wuturi da raka'a tayil fijiri ya fi wannan tahajjudin. Raka'a tayil fijiri, sallar da za ka yi ta asuba raka'a biyu, in an kira as-salatu, Annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Shafa'i da wuturi yaya matsayinsa yake?
Da za ka farka da safe, gari ya waye, saura minti 5 ko 7 rana ta fito, sai kaga za ka iya raka'a uku kafin rana ta bullo, ka sallah asuba ta zama ƙara'i, sai kai sauri kai shafa'i da wuturi, ka yi da ƙulhuwa ma da falaki da nasi, ƙulhuwa Allahu ahad ɗaya raka ta ɗaya, falaki ɗaya raka ta biyu, ke sallama, ka miƙe kawo nasi, ke sallama, ka yi shafa'i da wuturi, sai ke sauri sai ka ɗauki sallah asuba don kan rana ta bullo. Ka gama sallah asuba, rana ta bullo, ka rama wannan raka ta alfijiri don kar su kubuce ma. Amma an ka bar ashan ko tahajjudi, ba mai kama ka da wani karatu, ba mai kama ka. To yanzu gaba ɗaya wanda baya sallah cikin jama'a yau shine a gaba wajen tahajjudi. An sa doguwar riga mai sitati, an zuba turare, an sa mota darduma, an sa masa a gaba. Daga azumin shi ke nan ba mai ƙara ganinsa. In ba sa ba sai an koro shi ya yi ritaya. To illar abin da hali da ake ciki yanzu, mutane mu yi sana'a, kar mutum ya dogara da aikin gwamnati. Yan shekarun da za ka yi ɗin nan, ƙarfinka ya kawo. Wanda ya kuskura bai da sana'a, ba koya ma 'ya'yanka sana'a ba, ba ka haɗa kamfani da wani ba, kana da jari a kamfanin, kana samun naira 10, 20, 30, ran da aka yi maka ritaya ko kuma kai ritaya don kanka, shekara ta yi, lokacinka ya ƙare, za ka bar ofis, aka taru aka yi maka ɗan abin da reception, shi kenan ka taho gida. To an haɗa ka rigima da jikoki da 'ya'ya da matanka na gida, baka bar komai ba, ba ka da sana'a, kullum kana gida sai rigima, sai rigimar yaranka, sai rigimar jikoki, sai samun jaridu, sai karatun jarida, sai ba ka da wani abin yi. In ba sa ba ka zama kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda haka muna ba da shawara, duk wanda Allah ya sa yana aikin gwamnati ya ƙara neman sana'a. Ka nemi sana'a ko ka samu abokin sana'a, ko ka bar ofis kana da abin da za ka yi. In ka ƙi za ka zama abin tausayi. Fansho ɗin da gratuity da wane ne, ga 'yan fanshon nan an ce ma waɗansu mutuwa suke, wani ya faɗi ya suma, kuma kuɗin ma nawa ne fanshon, nawa ne? To Allah ya uwa, Ramadani ya zame mana babbar garkuwa, Ramadani ya zame mana babbar makaranta. Yanzu nan da kwana 7 ko nan da kwana 9 ko 8, shikenan duk inda kake wucewa ana wa'azi shiru, kuma shikenan sai baɗi. Wani kuma ba zai ɗau ƙur'ani ma ya izo ɗaya ba sai baɗi. Wani ba zai je makaranta ɗaukar karatu ba sai baɗi. To abin ya yi yawa, ya kamata a dinga ɗaukar ƙur'ani da hadisan Annabi Muhammadu. Ga malaman mafi yawa duk mutuwa suke yi. Allah baya ɗauke ilimi intiza'an, Allah yana ɗauke ilimi da mutuwar malamai. Malamai ne za su dinga mutuwa, to ilimi ya fara tafiya. Hatta iza lam yubqi alim, in haka waye gari ba malami, ittakhadha an-nasu ru'asa juhalin, sai mutane su riƙi waɗanda suka naɗa wai malamai ne, su za su dinga neman fatawa, suna ba su fatawa babu ilimi, sun ɓata sun ɓatar. Yanzu gashi nan kowa malamin fatawa ne, kowace rediyo ka buɗe fatawa, wani ma live za a buɗe. Kai in ka tsaya ka kalli mutumin, yaushe ma ya zauna ya yi karatun? Amma sai da kita ku tambaye ni kowace irin tambaya, kuma ba ya sa'a ba ya ɗauko wata fatawa ta wata mazhaba ya rikita wannan mai wannan mazhabar. Ba za ka iya zama ka gaya masa ba, Imamu Malik ya ce kaza, Imamu Shafi'i ya ce kaza, Imamu Ahmad ya ce kaza. A'a, ba shi fatawa a mazhabarsa ita ya sani, amma inda mafita kuma ka ce to amma Imamu Malik, Allah ya ƙara mar yadda, babban malami, ga abin da ya ce, amma Imamu Shafi'i ya ce kaza. To ba na ce kare ni Imamu Malik ba, a'a, Ɗauki wancan mai sauƙin wajen Imamu Shafi'i, ai kaga dai ai ba jahili ba ne. Amma a dinga neman a nuna Imamu Malik wani irin mutum ne daban, wani mai matsawa, wani mai kaza, kar ku dinga irin wannan. To karatu dai ga shirin ya zama abin da ya zama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri. Abin da yasa na kawo wannan saboda goman ƙarshe an fi kyakkyawan zaton ana samun daren lailatul qadari a goman ƙarshe na Ramadanu, ƙila 21, ƙila 23, ƙila 25, ƙila 27, ƙila 29, wallahu alam. Kuma ai kaga kai ba zama za ka yi ba sai 27. A'a, ana so kullum ka ƙara himma. Kana da iyaye sun mutu, lallai iyayenka su more da addu'a da sadaka da kake cikin Ramadanu. Ka tuna wahalar da iyayenka suka yi da kai, suna da buƙatar ka yanzu, suna kabari, suna buƙata ka yi musu sadaka. Ko da ruwan nan fiya wata Allah ya hore ma, ko tsagin dabino Allah ya hore ma, miƙa ka ce Allah ya kai ladan kabarin mahaifinka da mahaifiyarka, ko kakanninka ko dangin iyayenka. Ruwa Allah ya hore ma, wani mai sai da ruwa ya zo wucewa ga randa, ka ce kai nawa ne ruwan ne? Ya ce naira 10 ko 20 ko 30, ce zuba jarka ɗaya nan, Allah ya kai ladan kabarin baba ko mahaifiya ko kaka ko ɗan uwa ko aboki ko amini ko miji ko matata ko ɗana ko jikana. Allah zai kai musu ladan. Wato da mamaci zai taso daga kabari ko ya maka waya in akwai waya, wani e ci gaba da yin nafila, ba farilla ba ma, da zan dawo in yi nafila, da Allah zai yi in komo duniya in yi nafila raka'a biyu ta fi duk abin da na mallaka. In ya ga ladan nafila a ina kabarinsa. Kai, dan aljanna bai taba cewa kash ba a gidan aljanna. Dan aljanna bai taba cewa kash sai ranar da ina zaune da dan uwansa dan aljanna, wani ka tuna mun taba zama a waje kaza ni da kai, har muka yi ta hira har muka tashi ba mu ambaci Allah ba? Yace na tuna. Ina ma mun ambaci Allah. Da sun ambaci Allah da ya ga wannan gurbin. In ka zauna guri kai hira baka ambaci Allah ba, za ka tashi wajen yana wani ɗoyi kamar mushe. In ka ambaci Allah kai wa annabi salati, za ka bar gurin gafartacce. Manzo Allah bai taba zama waje ba in zai tashi sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Duk wanda ya zauna waje aka yi hirarraki, kafin ka tashi za a tashi ka faɗi wannan zunuban da ka ɗauka a wajen, in ka yi dace Allah ya gafarta ma. To shi fa manzo Allah wato mu yake nunawa, shi ba abin da ya yi, bai yi saɓon ba, bai yi maganganun ba. Kullum ko magana kuke da manzo Allah fa leɓensa fa yana motsi. Subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka, subhanaka allahumma wa bihamdika. Annabi fa. To kai yaya ashar ya zauna a bakinka? Yaya gulma ta zauna a gindinka? Kuma wallahi masu mulki su yi hattara. Mai mulki wallahi hattara, kai hattara wallahi da masu kawo ma tsegumi suna raba ka da jama'a. Ka yadda da wanda duk zai zo ya maka nasiha, ya ce ranka da gyara nan, a toshe can, abu kaza da kai mutane sun yaba, karmar da kai jiya ɗin nan mutane ba su ji daɗi ba. Ka zama fitila tsakaninka da shi, kana haska kamar. Kar ka zo kana cewa an zage ka, wane ya zage ka, wane ya ce ma kaza, wane ya gaya ma bakan magana, ka duk gurguza masa lissafi. Ba a wannan. Kai kuma ka daina jin jita-jita. Ya yi wani zina manu in ja kun fasikun bi na bayin bata bayyana. Duk mai mulkin da ya kasa kunne yana jin ana kawo masa hirar mutane waɗanda suke ba na gari ba, dole a zage ka. Kai wani ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rabo a cikin munafukan da suke fadarsa, wani ya ce wannan ba rabon Allah ba ne. Fuskar Annabi ta canza da aka gaya mar, ice in lam a adil wa man adil, in ni ban yi adalci ba, wa zai adalci? To kai kana so a ce kai mutumin kirki ne, kai mai mulki, kai shugaban kasa, so kake a ce kai na kirki ne, kai minista, kai sanata, kai gwamna, kai kwamishina, kai famsa, kai wani ne, so kake a ce kai na kirki ne? Ba zai yiwu ba. Annabi Musa yana taɗi da Allah a hikaya, ana gaggaya masa magana, ya ce Allah ka riƙe min bakin bayi, bakin ba halittar na taka, ba na jin daɗi man ƙaryata ni. Suna Allah ya ce Musa, ni ma haka suke mun, ba riƙe musu bakin ba, kai ma je ka kawai. To saboda haka yan uwa, mai ƙoƙari da Allah. Ramadan ya yi gangara, wani zai je ƙarshen sa, wani kuma ba zai gana baɗi ba. Kamar yadda yanzu haka waɗansu ba su gana baɗi na bara ba, na bana ba, suna kabari. Sai addu'o'i da ake bin suna jan hankalinmu ne da Allah a kula da iyaye, a kula da iyaye wajen addu'a, a kula da 'ya'ya. Tsine wa 'ya'ya da la'antarsu, wannan ba adar mumini ba ne. Addu'a ake ma 'ya'ya, addu'o'i masu albarka, saboda in ka la'anci ɗanka, ka tsitsine mar, ka yage masa albarka, in ya tafi ya haukace, ya za ka yi? Gara ka yi mar addu'a ta alkhairi, in ka mutu ya ce Allah ji kan baba. Gashi muna gani wajen rabon gado, ana bin uba bashi, ga dukiya ya bari, mai rabon gado ya ce to mun ji labari ana bin babanku bashi. Wani ya tsalle a yayan ya ce ni ba za a ɗauka a kuɗina ba, dan mai bai biya wa kansa bashi mukan ya mutu, a bani kuɗina. Eh, ka gini to ka yanzu in ka ba an bashi wannan kuɗin, ka san da bashi. Wani kuma a musu yan nasiha masu rabon gadon, ce to da Allah, a babanku ya gina makaranta? Ya ce a. Masallaci fa? Ya ce a, bai yi ba. Ce da Allah muna roƙonku cikin arzikin da ya bari. Wani ce malam, raba mana gadon mu, dan me bai gina masallacin bai yana da rai? Kai da ɗanka kun fara walle-walle tun ba a je ba ma, yau mai firil mar'u, ba a je ba ma a nan duniya ma ɗanka ya fara gwadawa kai ba ubansa ba ne, baya tausaya ma, ba kuma zai ma addu'a ba. Allah ka arzuta mu da 'ya'yan da za su yi mana addu'a saboda albarka Annabi Muhammadu. Allah ka arzuta mu da masoyan da za su yi mana addu'a. Allah ya sa in sun yi mana addu'ar ta same mu cikin kabarinmu don albarka manzo Allah. Amma 'yan uwa, tafiya ta yi tafiya. Kuna kallon yadda duniya, manzo Allah dama ya ce alamunta za ga waɗanda ba su iya sa takalmi ba sun fara gini mai tsawo. Kallo yanzu duk mu 'yan ƙauye mun bi kowa gidaje masu tsawo. Yanzu ma ginin da ake irin gidajen mu yanzu nan gaba 'ya'yanmu da jikoki cewa za su yi ginin mutan da ne. Yanzu duk inda ka wuce an rushe ƙasa, an rushe tubali, an fitar da ƙasa, gini ne na garari. Wa an taral huffata urrata ko alatar a shayi ya ta dawo luna mai fil bunyani. Za ga talakawa huntaye wanda ko takalmi ba sa sawa suna gasar gina gidaje masu tsawo. Alamun alƙiyama ne, alamun alƙiyama ne. Allah ya mana gafara. Abi Huraira, Allah ya kara masa ya dace, man kama lailatul qadari, wanda ya tsaya a daren lailatul qadari, ka tashi zaka ibada imanan wata saba, ka tsaya zuciyarka garau, kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka baiwa, kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka gamdakatar, kana roƙon Allah ya karɓi ibadarka, kana roƙon Allah ya shafe laifukanka, ka tuna abin da kai tsakaninka da Allah, kana roƙonsa ya yafe ma, ya yi ma gafara, Ya shiri bayanka. Duk mutumin da yake da yaya, wallahi ya dinga yi musu addu'a, Allah ya sa bayanka ta yi kyau. In bayanka a ka sa Annabi Ibrahim ga Annabi Yaqubu, me yake cewa? Mata abudun min ba'di. ‘Ya'yansa ba annabi ne kuma annabawa ne. Yayi ce, me za ku bauta wa bayana? Ƙalu, suka ce, na abudu me ilahaka, iyayenka za mu bauta, a za mu bauta wa ubangijinka, wa ilaha me ubangijin iyayenka. Ya ji daɗi. Ko kukan da Annabi Yaquba yake akan Annabi Yusuf, yana kuka ne kada Annabi Yusuf ya je ya fada wani mummunan hannu. Mai Annabi Suleiman ya yi da Allah ya bashi duniya, tsuntsaye, aljanu, dabbobi na daji, na gida da mutane, ya ce rabbi gifirli, sai fara cewa Allah ke min gafara, sai ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam mai ya ce bayan ya zauna kan gadon mulkin Masar? Yace rabbi qad ataitani min mulki, ya ce me? Wa allamtani min tawilil ahadith fadir samawati me anta waliyyi tawaffani, ya ce musliman alqini bi salihin. To duk masu mulki muna ɗan jan hankali muna, domin gaba tana yawa cikin manyan mutane. Kowa so yake ga tsiraicin ɗan uwansa, kowa so yake ga tsiraicin ɗan uwansa. Mai mulki idan wanda ya ɗora tubali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, saura biyu ya ƙarasa ya rufa, idan wani ya zo so yake rusa wannan. Maimakon ya ɗora ƙwaya biyan, ya samu, an samu albarkar wancan, an samu albarkar sa, sai ya rushe, ai bi babu. Ko kuma ya bashi ya je ya ɗora nasa, ba zai wuce biyar ba, shi kuma shi ma ya tafi. To wannan kisa, wannan addu'a ta Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yusuf nan alaihi salatu wasalam yana da yan uwa, duk kuna jin kisa sa Alqur'ani. Suka fidda shi daga gida da zumma za su je kiwo, suka jefa shi rijiya. Wannan ina so kansila, ciyaman, ɗan majalisar jiha na tarayya, sanata, gwamna, mataimakin gwamna, minista, shugaban ƙasa da mataimakinsa, da duk wani mai madafin mulki, ka ɗau wannan abin nan kissa ta Annabi Yusuf alaihi salamu. ‘Yan uwansa ne suka jefa shi a rijiya, har ma suka ɗauko dutse ɗarkeke za a jefa. Ɗaya daga ciki ya ce a'a, kar ku jefa. Yusuf ya ce na ke fidda shi za su yi. Suka ce baka mutu ba yanzu? Suka tafi suka bashi. Mala'ika Jibril ya yi masallama a rijiyar, kuma yana da iko ya fitar da shi, amma Allah bai ce ya fitar da shi ba. Mala'ika fa Jibrilu ya ce ya haƙuri, latunabbi annahum bi amrihim haza hum la yash'uruna. Ya haƙuri Yusuf, za ka ba su labarin wannan abin da suka yi maka a lokacin Allah ya ɗaga ka, ba sani ba su kuma. Ya haƙura, Jibril ya fita ya tafiyarsa. Ya fito daga rijiya, suka gan shi ya fito, suka zo suka kewaye shi da wanda suka fito daga Yaman, suka ce bawanmu ne ya gudu, ku siya. Aka sai da Annabi Yusuf da kuɗin da bai kai ya kawo ba, saboda sun san ɗa ne, suka zubar da kuɗin ba su ci ba. Ya taho Masar a matsayin bawa, aka kaɗa masa ƙararrawa. Kidifir Aziz, Prime Minister Masar, ya gan shi ya saya, ya ɗauke shi ya kai shi gidansa. Ya ce da matarsa akrimi masawahu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan.
Ga bawa na kawo. Bai sani ba, ashe uban masu gari ne ma, ba bayin ba. Annabi Yusuf ya haƙura. Akwai abin da Allah zai ɗaga ka, ba zai ɗaga ka ba sai ya haɗa ka da damuwa. Annabi Yusuf ya haƙura. Duk Masar ba musulmi sai Annabi Yusuf shi kadai, shi ne kadai musulmi. Ya haƙura ya zauna a matsayin bawa, a sa shi wannan aiki yayi, a sa shi wannan aiki yayi. Matar firaminista, mijinta baya iya kwanciya da ita. Ta yi shawar Annabi Yusuf, ta kasa haƙuri, ta neme shi, ice inna lillahi wa amma ice ma'azallah, ma'azallah. Ya fita da girgimar yan uwa, ya fita da girgimar rijiya, ya fita da girgimar an sai da shi, ya fito kuma ya fada rigimar bawa, yanzu kuma ya fada rigimar cikin gida. Duk shi kadai, bai da kowa banda Allah. Ƙarshenta ta matsa dai, abu ya gagara, ya gudu, ta bi shi, ta kama mai riga ta yaga, ta riƙe ta cikukume shi, sai ga mijinta. Ƙarshe ta ce abin da ya kamata a yi, wannan yaron ya kunyata ni, a tsare shi kawai. Ya sake tafiya kurkuku. A kurkuku ya je ya zauna shekara nawa, wajen 7 ko fiye. Shi kadai ne musulmi, yana ibada tsakaninsa da Allah, kuma mala'ika na zuwa wurinsa. Allah kuma ya yanke sadarwa tsakanin Annabi Yaquba da Annabi Yusuf. Kuma duk tafiyar na tsammanin ba tafi daga nan zuwa Lagos ba ko Port Harcourt. To kai ma in kana addu'a, karka ce nayi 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 ban gari ba. Ga Annabi Yaquba, ga Annabi Yusuf, annabi mursali, annabi mursali. Yusufu annabi, dan annabi, jikan annabi, tattaba kunnen annabi. Kai kuma waye? Kai ba malam ba, balle a ce dan malam, jikan malam, tattaba kunnen malam, hihi din malam. Ko annan ka kai ma kila ba kai malam din ba. To shi wannan annabi, dan annabi, jikan annabi Yusuf, mai girma, dan mai girma, dan masu girma, haka annabi ya faɗa. Annabi Yusuf alaihi salam ina kurkuku, yana dan ba da fassarar mafarki. Aka yi mafarki, sarkin Masar ya yi mafarki, ya ga zangarniya kaza kaza, aka rasa wanda zai ba da labarin mafarki. Dama a cikin kurkuku akwai yaran sarki guda biyu, ɗaya mai bashi kuku ne, kukuna guda biyu, ɗaya mai bashi giya, ɗaya mai bashi abinci. Sun yi laifi, aka tsare su. Bayan sun fita, ai suka gaya wa annabi su mafarkin su, ce za ku fita, kuma suka fita. Da suka fita, aka yi sarki ya mafarki, aka rasa wanda zai ba da amsa. Sai ɗaya ce, a aiko akwai wani ba Ibrani a kurkuku yana ba da fatawa mafarki, sarki ake ni. Ya ake shi, je ba da labarin mafarki, sarki ce a fito da shi. Bayan in kun lura, ai ya gama da bayan rigimar Zulaiha, Annabi Yusuf ya fada tarkon matan Masar wanda suka dinga yanke hannuwansu saboda kallon Annabi Yusuf. Ya fada wani tarkon Yusuf. Eh, to in ita Zulaiha uwar gidanka ce, nifa ina ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. To ƙarshe inda nake so in kai ku, inda nake so in kai masu mulki, masu ramuwar gayya, ku daina ramuwar gayya. In Allah ya baka matsayi, ya baka mulki, kar ka yi ramuwar gayya. Yi ƙoƙari ka zama nagari, ka yafe, ka yafe, ka yafe. In kai da shi, Allah sai ya yafe maka. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ƙarshe dai ya zama sarkin Masar gaba ɗaya ma. Masar tasa ce, duk inda yake so zai sauka, ya hawa, ya komai, ya gyara tattalin arzikin ƙasar Masar, saboda an danka ma komai na baitul mali. Sai ga 'yan uwa sun zo neman abinci, wanda suka sa shi a rijiyar nan suka sai da shi. In ma sun an ce sun da ke shi, ni ban sani ba don bana gurin. Ka kai ma ka kama bakinka. Bayin Allah ne, yayan Annabi Yaquba ne. In ka gaya ma wani magana zaka halaka, ba ruwanka. Abinda Qur'ani ya gaya ma, ba inda aka ce ka la'ance su ko ka gaya musu bakan magana. Ka kama bakinka ka ci gaba. Sai ga sun zo Neman abinci. An taho da awo, sun zo da fatu da kiraga da ɗan wasu abubuwa haka, irin ka sayar kai kuma ka so wani abu, ka soyar ka kai wannan kai kuma ka so. Sun zo a yi musu awo, in sun sai da kayansu su sai da wannan. Ya gane duk yan uwansa ne su 10, su 10 nan duk ya kalle su, ya musu kyakkyawan masauki, ya yi musu garar baki, ya tambaye su daga ina kuke? Ce gari kaza. Ina baban ku? Ce yana nan. Ku nawa ne? Mu 12 ne. Ina biyun? Ce ɗayan Yusuf sunansa, ya tafi daji, ya kura ta cinye shi. Ina ɗayan? Ce ɗayan yana gida wajen baban mu, ba bari ya fito. E to in kuna son nan gaban ƙara muku, yanzu kun gana muku awon raƙumi 10, to in kuna so in za ku dawo ku zo mun da ɗaya ɗan uwan naku in ƙara muku raƙumi ɗaya, kuna da 11 kenan. Suka je suka gaya babansu, ƙarshe nake so da in kai ka ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ranar da suka gane Annabi Yusuf ne, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa? Kun ga, kun tuna, kun gane abin da kuka yi ma Yusuf? Ya kwaye fuskarsa. Suka ce a ai Yusuf kai ne Yusuf? Ce eh, ni ne Yusuf. Wa haza akhi, ga dan wana. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa. Innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya haƙuri da abin da aka yi mar, ya ji tsoron Allah, Allah ba zai tozarta masa ladansa ba. Ina baba? Shi ai na nan, ai baba kaza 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 kaza. To shikenan gaba ɗaya shi duk ku taho, ku je ku koma gida, ku taho. Suka taho, ran da suka zo mai ya ce ya Yusuf ka yafi? Ce a la tasariba alaikum al-yawma ya gafira Allahu lana wa lakum, ba zargi. Kuma da ya zo gode wa Allah mai ce? Ce Allah na gode ma, Allah na gode ma da ka fidda ni daga kurkuku ka kawo ‘yan uwana inda nake. Bayan shaidan, sai ce shaidan, bai ce ‘yan uwansa ba. Min ba da an zaga shaitan baini wa baina ikhwati, bai ce ‘yan uwa ba, sai ce shaidan ne, shaidan ne ya dan da ‘yan uwana. Ya ce Allah na gode ma da ka fidda ni daga kurkuku. Abin da ya sa bai ce rijiya ba, idan ya ce rijiya kamar ya kunyata ‘yan uwan, tunda su ne suka jefa shi a rijiya. Sai wani ma ya tambaya ce ya taɓa faɗa a rijiya ne? A ce ai waɗannan ne suka jefa shi. To ka san mutanen fada, sai wani ya gaba da su. Amma sai ya ce kurkuku, bai faɗi rijiya ba. To lokacin da kake kan mulkinka, lokacin da kake kan mulkinka, kafin ka zama mai mulkin, wani shi kuma Allah ya bashi wani ɓangaren mulkin. Ka je neman alfarma, ina wani ya ce ka ga in ka je ma ba zai maka ba, bai da kirki. To bari da je sai na za da Allah, da Allah malam, da Allah kaga abin nan ya mana yawa, da Allah kai kaga ba ma magana haƙuri. Shikenan kai gaba. Wani ma ya zo ya masa irin wannan, shikenan ya tafi ritaya ko juyi ya zo a kore shi. Kai kuma cikin naɗe-naɗe da ake, sai Allah ya naɗa ka, sai aka baka wata katuwar kujera ta fi tasa ta da. Sai buƙata ta koro shi, kuma dole ya zo nan, kuma kai ne akan kujerar. Ya za a yi? A'a, sai an yi da gaske ba. To ba fa yadda zai din, dole din sai ya zo nan. Ya sami sakatare ya ce da Allah zan iya ganin mai gida? Sai wani ce ka gane shi ko? Ya ce ai shi ne dawa ne. To shi kuma wannan sai dan girmama ka, saboda da kai ma ka dan yi irin wannan kaɗan. Sai ke kikirki ya cika takarda sai ya miƙa. Sai ya ce aike yayi ko shi ne? Ce ranka da yayi shi ne da kansa. Ya ce to bari sallama wannan, in ya fita ka ce shigo. Ina shigowa, ka san ka'ida civil servant, wanda ya riga ka yin aiki kakan girmama shi. Ina shigowa, a ranka yi, ranka yi, Bismillah, ranka ya daɗe ma da kace mar daga nan ma yaya jikinsa? Sai ya zauna. Lafiya da baka turo yaro? Ce a gari da yanzu da kaina. Menene? Ce a kaza da gaske. Kai wani zo ku je da shi yanzu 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 yanzu, a je a yi maka kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ce Alhaji ranka da ina godiya. Ya ce a ai kai me sauran abin da muke da shi? Ce ranka da ai 50,000 ne ya rage, ka ce a bawa ne. Ce ba shi 30. Ka san hannunsa na rawa zai karɓa. Ammar kuma an ce a yi masa alheri. Kai, amma fa ba kowa zai iya ba. To in ka yi wannan, kai ma akwai abin da Allah zai maka. Kar ka ce za ka rama. In ka ce za ka rama, ka ci baya. Bari in ƙyale ku dai, karoni ce ko wani mai mulki ne ya bata mare. Ba wanda ya bata mare. Lafiya ta garau nake. Iyaye na suna min addu'a har duk inda yake min kaikayi iyaye na sun so samu. Duk inda yake min kaikayi mahaifina da mahaifiyata sun so samu. Ba wanda zai min susa yanzu akan wanda iyaye suka yi min. Babu. Ba wanda zai ciyar da ni irin yadda iyayena suka ciyar da ni. Ba wanda zai haƙuri da ni irin yadda iyayena suka yi haƙuri da ni. Ba wani wanda zai gwada min wata ƙauna irin yadda iyayena suka ƙaunace ni. Kai ma haka. Wanda ya tsaya da lailatul qadri imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Allah ya gafarta mar abin da ya gabatar na daga laifinsa. Wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumin watan Ramadanu da imani da neman yardar Allah, ba gwalangwaso, ba zage-zage, ba ashar, ba hayaniya, ba fada, ba rigingimu, Allah ya gafarta maka duk laifin da ka gabatar. Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Nisa'i, Ibn Majah da sun rawaito wannan. Ko haka muka tsaya sai mu gode wa Allah. Kuma Allah baya karɓar azumin da ake yin ashar. Kana azumi kana zagi, kana azumi kana ashar, kana azumi kana yi da wani, Allah zai barka da kishirwarka, ba zai baka ladan azumin ba. Allah ka gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani. Wallahi yan uwa, mu tsaya ga iyaye, mu taiwa iyaye mu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya faranta musu a kabari, Allah ya kai musu ladan. Wallahi iyaye suna ji fiye da yadda za ka ɗaga telefon ka buga wa ɗan uwanka ya ɗauka ku yi magana. Haka uwa da uba suke jin addu'a in kai musu. Za su ga haske da wani abu a kabari. Ubangiji, wannan daga ina? Allah ce waladaka istaghfar laka, ɗanka ne nema ma gafara. Allah ka arzuta mu da masu yi mana addu'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع
عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. A ƙarshen ayar jiya Allah yana cewa tubu ilallahi jami'an, ku yi istighfari gaba ɗayanku, la'allakum tuflihuna, ko kwa samu rabo. A shi tuba ba a cewa tuba muzuru, a'a, ko za ka yi sabo yanzu, in an jima ka tuba, Allah ya karɓa.
In dai da Allah kake. Allah abinda baya so shakiyanci wajen tuba. A'a, ka tsaya kai istighfari yadda ya kamata. Kuma istighfarin nan ba wai sai ka yi 1000 ba, a'a. Amma Annabi ya gaya maka shi kansa kullum yana yi sau 70, a wata riwaya sau 100. To sai dawo kan bayi, wa ankihul ayama minkum, ku aurar da waɗannan bayin Allah wanda muka fara magana su a jiya, wa salihina min ibadikum, da mutane nagari daga cikin bayin Allah muminai katangagu. Wa in yakunu fuqara, in sun kasance talakawa ne, ku aura musu. Yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su da falalarsa. Wallahu wasi'un alimun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwa falala ne. To wannan da yake nunawa, ana nunawa bayin Allah, bayan magana tuba aka yi magana a aura ma muminai waɗanda ba su da mata ko matan da ba su da maza. In talakawa ne, ɗan gwargwadon abin da Allah ya hore ai musu, Allah zai wadata su. Wata rana in sai ka ga ya khurujul hayy min al mayyit, ko sai ga talaka ya haifi mai arziki. Kuma ai talaka kuna ta yawo gidan haya, sai ya auri mai, sai ya haifi mai arziki. Ko ka haifi ya kana talaka, ta haifi ta auri mai arziki, ta ciyar da kai, ta ciyar da uwar, ta ciyar da makota. Duk wannan Allah yana yi. Yawwa, in ya kunu fuqara, sun zama talakawa ba su da komai, Allah zai wadata su. Wallahu wasi'un alimu. To za a dawo kan waɗanda kuma ba su da aure, yaya matsayinsu?
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور
rahim. Waɗancan da aka ce wa ankihul ayama ɗin nan, ina da saboda neman kare kai. Shi kare kai ba kamar yadda wasu ke faɗi ba. Hadisin da ya nuna a yi aure, kana iya yin aure da sadaki bashi, idan an yi dace Allah zai wadata ka. Ana yin aure don ka kare kanka ko kuma don ka je yaƙi don tsaye da addinin Allah da dai makamantan wannan. Amma masu cewa an ce a yi aure, ka yi aure ba ka da kuɗi, da kyar kake ciyar da matar, sai wani ya ce ma ai Annabi ya ce ka ƙara aure, biyu kenan, ka kashe kanka. Aka kwana biyu wani ya ce ƙara aure, uku kenan, ka kuma mutuwa. To ka kasa ciyar da guda ɗaya, kuma an ce ƙara aure. Ina masu yin aure gida huɗu, kowace gidan haya, wannan tana tuwo, waccan tana shinkafa, wannan tana ɗan wake, sai dai je ya saki jikinsa, ya cika cikinsa da abinci ya tashi. Wannan ba aure ba ne, akwai zalunci. Kuma baka ciyar da su, sai dai su ciyar da kansu. To Musulunci na tabbatar ma Idan matarka miloniya ce, kana albashin ₦10,000, a 10,000 nan zaka bata abinci, sai dai in ta yafe maka, amma a wannan 10,000 za ta baka abinci. Wal yasta'fifu ko alladhina la yajiduna nikahan, ina samari wanda ba aure, ba kuɗin auren, hatta yughnihumullahu min fadlihi, ku kame kanku har Allah ya wadata ku daga falalarsa. Falalar Allah ka samu abin da za ka yi aure. Idan kana ganin kana da sha'awa, hadisi ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ma'ashar shabab ko man istata'a minkum alba'at, duk wanda ya sami iko ya aure, in bai sami iko ba ya kama bakinsa da azumi, zai kashe maka sha'awa. Amma baka da sana'ari, gaskiyar magana, kar ka je ka lalubo auren da ya fi ƙarfinka. Ba ka da shi, mata ba ta da shi, ku zauna babu. A'a, to in kuma akwai mai taimako kafin Allah ya wadata ka, ba laifi ba ne. Su ma waɗancan da aka cewa yanki wala ayama minkum wa salihin min ibadikum wai mai kuma akwai taimakon, balillahi alhamdu, fa Allah zai wadata ka da falalarsa. Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda aka sanya musu fansa, kai bawa na ne, in ka kawo min ₦10,000 ka zama ɗa, to su ma inda hali a basu. Fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum min malillahi alladhi atakum wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i, kar ku matsawa ku yanginku wanda kuke suke ƙarƙashin ku, ce su je su dinga zina suna kawo muku kuɗi. Wannan kuma lokacin wannan ya riga ya wuce, amma ba mu sani ba, Allah ka san akwai masu bincike ƙasashen duniya, watakila ko akwai irin waɗannan, amma dai da mumine ake masallata, kafarai an riga ya gama da su. Wa atuhu min malillahi alladhi atakum wa la tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassunan litabtagu ardal hayati dunya, dan ku nemi rayuwar duniya. Wa man yukrihuhunna, wanda duk ya matsawa ya tilastawa waɗannan mata da suke ƙarƙashin ka, dan ba na aure ba ne, ku yangi ne bayi, fa inna Allaha min ba'di ikrahinna lagafurur rahim. Inda kayi ka dawo ga Allah, kai istighfari, ka tuba, Allah zai ma gafara. Hakanan kar ka bar iyalanka kana ganin ana ta'adi a gidanka amma baka tsawa. Da yawa akwai wanda zai ga yarsa tana fita ba ta dawowa sai cikin dare ko sai gari ya waye, ta zo masa da wannan. Ba magana bayi ba ne, a'a, ƙarin magana ne akan irin abin da yake faruwa. Ta zo maka da abin da ya fi ƙarfinka, ita ma ya fi ƙarfinta. Dole ka sa ido akan ɗanka, ka sa ido akan ‘yarka. Ɗanka yana shigowa da wani abu ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin uwar, wajibi kamar tarbiyya, ka tambaye shi ina ya samu. ‘Yarka ta fita ta dawo, ta zo da abin da ya fi ƙarfin ga uban, ya fi ƙarfin uwar, ya fi ƙarfin ta, ba ma'aikaciya ba ce, ina ta samo? Ka tsaya ka bincika domin ka gyara hanya wanda za ka tarbiyyanci 'ya'yanka su sami kyakkyawar tarbiyya a duniya, kana kabari su bi ka da kyakkyawar addu'a. Allah ke mana gafara. Na'am.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Taqin. Wa laqad anzalna ilaykum ayatin bayyinatin. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, musamman su Larabawa sun san komai. Allah ya ce na saukar muku da ayoyi mabayyana masu nuna gaskiyar Annabi Muhammad, shine zuwan Alkur'ani, wa masalan min alladhina khalaw min qablikum, da misalai na waɗanda suka wuce kafin ku zo. Misalai Na waɗanda suka shuɗe kafin ku zo. Allah ce na aiko Annabi Muhammad, na ba ku labarin Adawa, Samudawa, ashabul rasi wa qurunan bayna zalika kathiran, din na aiko muku wa mau'izatan, kuma gargaɗi, lil muttaqin, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Kar ku bi la tattabi'u khutuwati shaytan. Farko irin karatun farko, kar ku bi tattaki irin biyayya irin na shaidan, ku bi shi a nan, ku bi shi a can, kar ku yi wajen bayyana ado na mata da ɓoye kaza, duka gaba ɗaya ku yi hattara. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya ma duniya gaba ɗaya, Allah shine hasken sama da ƙasa, kuma hasken ya zai zama a zuciyar mumini muja.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Alim. Wannan fasara sai dai goben Allah ya kai mu. Sai dai abin da muka yi baya lokacin da aka Zulaiha ta yi magana akan Annabi Yusuf cewa ya zo don ya neme ta, Allah ya kuɓutar da ita, ya kuɓutar da shi a harshen yaro ma ƙarami. Da aka jefa a Saida Maryam, ina kika samo yaro, Allah ya kuɓutar da ita a harshen ɗanta Annabi Isa alaihi salamu. Da aka jefi a Saida Aisha da waɗannan abubuwa, Allah da kansa ya kuɓutar da ita. To saboda haka duk abin da aka yi maka na jifa da wani mummunan abu, ka ɗauki haƙuri ka bar wa Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai saka maka. Waɗancan bayin Allah da suka tilastawa bayinsu da yin lalata, da suka nemi gafara Allah, Allah ya musu gafara. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Istighfari 10, Allah ya gafarta mana. Masu yin tahajjudi, kar mutum ya je tahajjudi ƙarfe 3 ya dawo ya bacci, kuma sai gari ya waye ya sallah asuba. Ka yi bonono. Ka je ka dawo fakan fakan fakan, ka je ka faɗi kuma ba za ka farka ba sai bayan an yi a salatu gari rana ta keto. Saboda me? Ka wahala wajen tahajjudi. A'a, raka'a biyu Allah ya hore maka yi, ka zo gida ka yi baccinka, a kirawo sallah a salatu ka farka, nafila raka'a biyu ƙara, kai raka'a ce da fijiri, kai sallah ka ta asuba, ka roƙi Allah gafara, ka roƙi Allah imani, ka roƙi Allah alkhairin duniya da lahira, kai baccinka. Bayan rana ta fito ka gida, ka fita kuma waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha. Eh, don Allah in an kasan zaka je ka makar wajen tahajjudi, ba za ka yi sallah asuba ba, ya zaman ka a gida ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da Salatul Fatih. Da ilafi da Falaki da Nasi.
من شر ما.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Akwai bayan Allah da suke aikowa a musu addu'a, makaranta musu Fatiha ɗaya, Allah ka biya musu buƙata gaba ɗaya. Mu ma Allah ya biya mana tamu buƙatar. Mu sanya wannan Fatiha a ciki, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya tsare mana addininmu, Allah ya tsare mana ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya arzuta mu da khatimatu sa'ada, Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada, Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka gyara halayenmu. Fatiha. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذو الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Makaranta ma iyayenmu da suka rasu, qul huwallahu uku, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai musu ladan, Allah ka yafe musu, Allah ya kai rahama kabarin su. Akwai Halifa Kabiru Salga, akwai Halifa Abdurrabbihi, akwai Halifa Faruku Sani Kafanga, akwai ainihin Malam Muhammadu Kani Gwale. Allah ka ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ke rama cikin kabarinsu. Muna da marasa lafiya, akwai mai girma Walin Daura, Babu Alhaji Muhammadu Sani Daura, Allah ka bashi lafiya, Allah ya kara masa lafiya don albarka Annabi. Anan kuma akwai Muhammadu Gentile, an ce yana ciwon kafa, shi ma Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya gaba ɗaya don albarka manzo Allah. Fatiha. Wannan makaranta tana roƙon Fatiha, muna roƙon Fatiha, Allah isa mana da nufinmu, Allah biya mana buƙata, Allah ya faranta mana. Bisirrul Fatiha.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.